A ci gaba da ziyarce-ziyarcen muhimman wuraren tarihi na Musulunci da rukunin alhazai na farko daga jihar Zamfara ke kaiwa, sun ziyarci wurare da dama. A cewar wakilinmu wanda yanzu haka ke birnin Madina tare da wannan rukuni na alhazan jihar Zamfara, Mubarak Lawal, alhazan sun ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na sahabbansa guda biyu waɗanda suka fara riƙa halifanci bayan rasuwarsa, wato Sayyidina Abubakar da Umar, waɗanda ke kwance a masjidin Nabiyu da ke garin Madina. Haka nan ma alhazan sun kuma kai makamanciyar wannan ziyara a Baki'a, inda aka bizne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama. Haka zalika sun ziyarci muhimmin dutsen nan na Uhudu da Ramlat, inda aka gwabza yaƙin Uhudu, har ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da 70 suka yi shahada.
اللهم اغفر لهم.
اللهم اغفر لهم.
وارحمهم.
وارحمهم.
Alhazan da sun yaba da tanade-tanaden da gwamnatin jihar Zamfara ta yi musu na fannin abinci da masaukai da dai sauransu. Haka nan ma sun yaba da yadda gwamnati da mutanen ƙasar Saudiya ke tariyar baƙi.
Alhamdulillahi, na ji daɗi da shafkata babban birnin ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan birnin Madina biyar za a baka labarin ta ko ka kalle shi, abin in ka taho ya wuce hankalinka kuma ya wuce tunaninka. Alhamdulillahi, alhamdulillah.
Sun kuma yi fatar gwamnati da jama'ar Najeriya za su yi koyi da gwamnati da jama'ar ƙasar Saudiya ta wannan fanni. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,